Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Shirin Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Haula ta ɗan yi jim tamkar mai nazari kafin ta kaɗa kai, ta sa makulli ta kulle motar tata tare da faɗin muje, ta amsa tayin da wannan mutumin yi mata na shiga motar shi ya kai ta gida. Na gode, ya furta tare da zagayawa da sauri ya buɗe mata motar ta shiga, sannan shi kuma ya zauna mazaunin direba ya rufe ya ja suka tafi. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Libabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Zuciyar Haulat ko kaɗan bata natsu ba, don haka shi kaɗai ke janta da 'yar hirarsa tana amsa mashi sama-sama. Har suka iso gidan. A bakin gate mashi izinin da ya sauke ta, amma ya kafe sai da ya shiga da ita har ciki, wai ya lura ba ta son ɗorewar zumuncin nasu, don haka ya san za ta iya kai shi gidan da ba nasa ba. Bata kula shi ba, ta samu ya faka motar a harabar gidan, bata tsaya wata wata ba ta buɗe za ta fita, ta ji yana faɗin, sai yaushe kenan? Ko baki buƙatar dawowa ta ne, ranki ya daɗe? Sai da ta bace tana ƙoƙarin rufe motar ta bashi amsa, zaka iya zuwa a duk lokacin da ka tashi, na gode da taimakon da na samu daga gare ka. Murmushi kawai ya yi ya samu damar yi don ta riga da ta rufe ƙofar. Don haka ya juya kan motar tashi don ficewa daga gidan. Cikin sauri-sauri Haula ta nufi hanyar shiga gidan. Tun daga nesa ta hango Mahmud tsaye a jikin ƙofar shiga gidan. Ya haɗa hannuwansa a ƙirji. Ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya yana kallon tahowarta. Haulat ta yi mamakin ganinsa don ya kusa wata 2 a Lagos bai dawo ba. Tana isowa gaban shi ta gaishe shi a ladabce ba tare da ta jira amsawarsa ba ta gitta shi za ta wuce. Ta ji muryarsa yana faɗin, ke zo nan. Haulat ta juyo ta dube shi. Ko kaɗan ba ita yake kallo ba. Hankalin shi na kan gate ɗin da mai gadi ke rufewa. Haulat ta matsa inda yake tana faɗin, gani yaya Mahmud. Ya juyo ya zuba mata firgitattun idanuwansa kafin ya furta, waye wancan ya kawo ki yanzu? Gabanta ya ɗan faɗi kaɗan. Ta ɗan kalli gate ɗin ita ma kafin ta ce, mota ta ce ta samu matsala, shine ya taimaka ya rage mana hanya. Ya tsare ta da wani mugun kallo kafin ya ce, yanzu duk motocin da ke gidan nan ki rasa da wadda zaki fita sai wadda kika san bata da lafiya, don kuma rashin tunani maimakon ki hawo a daidaita sahu shine kika biye wani ƙato ya ɗauko ki a motarsa saboda sakarci. Yanzu hakan da kika yi kina ganin kin nema wa kanki mutunci kenan? Haulat ta ɗauke kai cike da ƙuncin irin maganganun da yake watsa mata ta ce, idan har babu lalura mai zai sa in shiga motar wanda ban san shi ba, ban san daga inda ya fito ba? Jeki, ya furta a kufule tare da ɗauke kai cikin jan kwafa. Bata kula shi ba, ta yi ciki abinta ta bar shi a nan tsaye zuciyarta cike da kunci. Ta isa cikin gida inda ta iske Lantana mai aikin gidan tana shirya abinci na dare akan dining. Tana ganin Haulat ta washe baki tana mata sannu da zuwa. Ko kallon ta Haulat bata yi ba. Ta bata makullin motar tare da faɗin, idan direba ya shigo ki bashi ya je da bakanike a ɗauko mana motata inda na barta. Ba tare da ta saurari abin da za ta ji ba ta haye sama zuciyarta cike da haushin abin da Muhammad ɗin ya mata. Tana shiga sashinta ruwa ta watsa ta ɗauro alwala ta fito ta saka jallabiya marar nauyi a jikinta, sannan dai sallar magariba da isha'i bayan ta idar ne ta sako ƙasa. Bata samu kowa a falon ba sai Lantana tana faman goge-gogenta a falo. Haula ta nufi kan dining table ta zauna tana faɗin, sannan ki da aiki Lantana. Har yau momi basu dawo ba ne? Sun dawo yanzu momi ta shiga ɓangaren ta. Khalifa kuma yana ɓangaren Anta Hauwa. Haula ta zuba abin da take jin za ta iya ci, sai da ta fara cin abincin ne kafin ta dubi Lantana wadda ke ƙoƙarin ficewa daga falon ta ce, yauwa Lantana, Hamisu direba ya karɓi kiɗin motar kuwa? Lantana ta amsa mata da iya karɓa tun ɗazu. Haula ta ci gaba da cin abinci ba tare da ta sake magana ba. Ta yi nisa wurin cin abincin ne ta jiyo an ƙadaddabe ta ana kiran oyoyo oyoyo momi. Haulat ta yi dariya ta zagayo da shi ta gabanta. Ta ɗauke shi cak ta ɗora akan jikinta tana faɗin, oyoyo sweetheart, ya kake? Ina ka baro momi ɗin ne? Ya ƙara maƙalewa a jikinta yana sukuwarsa tare da nuna mata hanyar sashen momi ɗin. Haula ta ja mashi hanci tana faɗin, tashi mu je in gaishe da wata kaji. Ƙara maƙalewa ya yi jikinta ya ƙi tashi, don haka ta miƙe da shi a jikin nata yana ta faman zallo tamkar zai kayar da ita. Ta nufi ɓangaren momi ɗin. Dadi ya kurɓi ruwan kofin hannunsa kaɗan ya ajiye cup ɗin saman glass table, sai faman tururi suke. Ya kalli Muhammad da ke durƙushe gaban shi ya ƙara haɗa fuska tamkar bai taɓa dariya a duniya ba ya ce.
Kai nake saurare Mahmud, ina maganar da muka yi da kai ta kwana? Ko kana so ka nuna mana ban isa da kai ba, ballantana in gaya maka magana ka ji. Ya maraice na kallon mahaifin nashi. Daddy, wallahi bakin maganar ku nai ba. Har yau ina neman matar da ta dace da ni ne, insha Allahu nan ba da jimawa ba. Rufe man baki mutumin kawai. Matar auren ce ka rasa a yanzu? Duk matan nan da suke yawo a duniyan nan, yau shekara 4 kenan da rasuwar matarka. Idan ko har tsawon lokacin nan baka samu matar da ta maka ba, to ba za ka taɓa samun ta ba. Tuntuna Hajiya take faɗa mana idan ban tsayar maka sosai ba, haka za ka yi ta yawo kana ja mana magana a gari. To baka isa ba, ka mai da mu ƙananan mutane. Ba aure, dole ka yi shi. Ko ka shirya ko baka shirya ba, na baka nan da sati 1 ka kawo mana matar da za ka aura. Idan kuma ba haka ba, na rantse maka da Allah satin ba zai fita ba sai na zaɓa maka matar da duk na ga dama. Tashi ka bani wuri. Muhammad ya miƙe jikin shi a mace ya fito daga ɓangaren Daddy ɗin. Gaba ɗaya jiye gidan ya yi masa zafi. Bai ga dalilin da zai sa iyayen nashi su matsa mashi akan abin da yin shi da kada ya yi duk ɗaya ne. Tunda dai kansa zai mawa. Sai dai abin da ya manta, har yau ƙarƙashin ikon iyayen nasa yake. Yanzu idan aka tilasta masa yin aure, ya zai yi da alƙawalin da ya dinga ɗaukar wa Farida a lokacin da take raye? Shin ina zai kai wannan alƙawalin da ya ɗauka? Yanzu duk maganganun da ya dinga gaya mata a lokacin da take raye shikenan sun zama ƙarya? Me zai ce da Farida akan alƙawalin da ya mata bayan duk abin da ya tufka wa rayuwarsa iyayensu na neman su warware masa? Ya zai yi? Ta yaya zai iya kaucewa hakan? Mahmud ya faɗa motar shi ya maida ya rufe da ƙarfin gaske, don shi da kanshi ya san bai da wata mafita akan abin da ke shirin faruwa da shi ɗin. Washe gari misalin ƙarfe 9:30 na safe, Haulat ta fito cikin shirin tafiya makaranta. Da sauri saurinta ta sako falon don ta kusa makara saboda lecture ɗin 10 ne to 12 gare ta. A falon ƙasa ta samu Mahmud da Khalifa suna karyawa a saman kafet. Haulat ta gaishe shi daga inda take tsaye, ta ɗaga wa Khalifa hannu, "Bye bye, na tafi." Ta juya cikin sauri za ta gaba. Ta ji muryar Muhammad na faɗin, "Da wace motar zaki fita ne?" Haulat ta juyo tare da faɗin, "Direban ne zai kai ni." Ya sauke kai tare da faɗin, "Okay, jira na zo na sauke ki." Da to kawai ta amsa ta fice, a zuciyarta tana mamakin halin miskilanci irin na Mahmud. Tana tsaye a jikin motar tasa tana jiransa har ya iso, riƙe da hannun Khalifa wanda ke ta faman 'yan tsalle-tsallensa. Ko da ya iso bai kula inda take ba, ya buɗe motar ya shigar da Khalifa a gidan baya. Shi kuma ya zagaya mazaunin direba ya zauna. Haula ta girgiza kai ta buɗe gidan gaba ta zauna, shi kuma ya tayar da motar sa kai gaba. Tafiya suke yi babu wanda ya ce da wani ƙala. Idan baya ga Khalifan wanda yake ta yaren shi a baya yana dire-dire. Kamar daga sama Haula ta ji muryar Muhammad na faɗin, "Haulat, ina cikin damuwa. Daddy ya ɗauki zafi da ni akan maganar aure na, ban san yadda zan yi ba. Ban da burin yin wani aure a rayuwata, please ki bani shawara, ban san yadda zan yi ba." Wani abu ya taso wa Haula, ta juya a hankali ta dube shi, gaba ɗaya hankalinsa da idanuwansa yana kan titi. Don haka ta ɗauke kanta tare da faɗin, "To kai yadda yake so mana, shi aure a daraja ne da ƙarin ƙima ga duk wanda ya yi shi. Daddy bai da laifi akan hakan, kai haƙuri kawai kai yadda suke so ɗin." Muhammad ya waigo ya kalle ta kaɗan, idanuwansa sun kaɗa zuwa launin ja. Ya mai da hankalinsa akan tuƙin da yake ya ce, "Idan har abin da kika faɗi gaskiya ne, ke wani dalili ne ya hana ki ki aure?" Haula ta girgiza kai tare da faɗin, "Ai zan yi, yaya Muhammad. Ina jiran wanda zuciyata za ta natsu da shi ne, wataƙila ma ni sai na riga ka." Da ƙarfi ya ja birki a daidai inda danja ta tsaida su. Ya waigo yana kallonta da idanuwansa da suka yi waje ya ce, "Kin samu wanda zuciyar taki ta natsu?" Haulat ta murmushi wanda bai kai zuci ba ta ce, "Insha Allahu haka ake fata." Tunda Muhammad ya ɗauke kai bai sake kallon inda take ba, bai kuma ƙara magana ba har suka isa makarantar. Ya tsaya da motar daidai inda zai ajiye ta ba tare da ya kalli gefen da take ba, balle ta sa ran zai tanka mata. Haka ta buɗe murfin motar tana ƙoƙarin fita, Khalifa ya sa rigimar zai bi ta. Mahmud ya taka motar da ƙarfi alamar yana son tafiya. A dole Haulat ta fito daga motar. Tana shirin rufe murfin motar ta ji muryarsa yana faɗin, "Ki saurari direba, nan da awa guda zai ɗauko maki motar ki daga wurin gyara ya kawo maki." Bai jira amsawar tata ba, ya ja motar ya gaba abinsa. Haushi da takaici suka fara kama Haulat, ta fara ganin ita ta fara gajiya da irin miskilanci da yake mata. A ganin ta duk abin da yake mata yana yi ne don ya ga ba ta iya nuna mashi damuwarta. Sai dai ya fara kai ta bango, dole ita ma ta nuna mashi tana da irin nata ajin A matsayinta na mace. Wani ma ya yi rawa, ballantana ɗan makaɗi. Ita bata ga dalilin da zai riƙa ja mata aji ba. Bayan kwana 10 da haɗuwar Haulat da Barista Bashir, tana kwance a falo da yamma tana yi wa Momi gyaran ƙafa. Yaron gidan ya leƙo, wai mai gadi ya ce Haulat ta yi baƙo a waje. Ni kuma? Haulat ta faɗi tana kallon yaron. Momi ta ce, je ka, tana zuwa. Haulat ta ɓata fuska, kai Momi, ni fa ban san ko waye ba. Momi ta janye ƙafarta tana faɗin, i tashi ki je dai ki dubo ko waye idan kin je ɗin. Kai ka je ka ce ba ta zuwa. Haba Momi, kawai sai wani ya laɓe daga waje ya aiko kiran take ce ta je. Momi ta bi Mahmud ɗin da kallo wanda ke sakkowa daga saman benen falon. Momi bata tanka mashi ba har sai da ya ƙaraso cikin falon, ta watsa mashi wani mugun kallo tana faɗin, Mahmud, ka fita idona in rufe. Idan Haulat bata saurari masu santa ba, sai wa kake so ta saurara? Ka gaya mani, ko kai ne zaka aure ta? Mahmud ya rasa abin faɗi, don haka ya laɓe akan kujera ya zauna. Gaba ɗaya ya rasa abin da ke mashi daɗi a duniya. Momi ta dubi Haulat, ki tashi ki je, kin bar mutane a waje suna jiran ki. Haulat ta miƙe ta ɗauki mayafin Momi da ke kan kujera ta lulluɓe jikinta ta fice. A tsaye ta same shi cikin motarsa ya harɗa hannuwa a ƙirji. Yana kallon hanyar da za ta ɓullo. Mamaki ya kama Haulat. Ba ta taɓa zaton zai dawo ba irin yadda ta dinga basar da shi a lokacin da suka haɗu. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Ya murmushi tare da faɗin, haba malama Haulat, kina wahalar da bawan Allah. Tunda na tafi nake tunanin ki na kasa natsuwa. Shi yasa na ce bari na yi maza in zo gare ki. Ko da ba za ki saurare ni ba, wataƙila in samu natsuwa. Haulat ta murmushi, ai mai son zama da kai ba zai taɓa zama abin gabar ka ba. Ya jinjina kai, haka ne Haulat, godiya nake, da fatan zaki amince ki karɓi ƙoƙon barana. Haulat, tun da na sanya idona akan ki zuciyata ta kamu da soyayyarki. So kuma irin na aure, daga ni har ke Haulat ba yara bane ba. Don haka idan har na kwanta maki, to mu ajiye maganar gaskiya da gaskiya, don ni kan ba wasa ba ya kawo ni ba. Haulat ta jinjina kai cike da sanyin jiki, har ga Allah bata taɓa kawo ranta maganar aure a yanzu ba. Ga baki ɗaya hankalinta yana kan karatunta, babu ma wata maganar soyayya a gabanta. Sai dai ba za ta iya watsa wa mutum ƙasa a ido ba, kwarjininsa da kamalarsa sun cika mata idanuwa, ta gyara tsayuwa. Na gode ƙwarai da ƙaunarka a gare ni, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ni ɗin na taɓa aure, Allah ya yi wa mijina rasuwa a shekaru 3 da suka wuce, yanzu haka ina da ɗa ɗaya tare da shi. Wannan ai ba matsala ba ne Haulat, wallahi gaskiyarki ita ce ta ƙara mana ƙaunarki a zuciyata, don haka ni ma ina da aure, matata ɗaya Salamatu da 'ya'yanmu 6. Idan har na yi maki Haulat, ki bani dama in shigo da maganar aure a gidanku. Haulat ta jinjina kai tare da faɗin, shikenan, ka bani lokaci zan yi shawara, don gaskiya ban taɓa kawo maganar aure a yanzu ba. Don haka idan na yi shawara ko mi kenan cikin ƙarshen satin nan zan sanar da kai. Barista Bashir ya jinjina kai. Babu damuwa Haulat, ai gaggawa aikin shaiɗan ne, don haka zan baki isasshen lokacin da zaki shawara har ma da bincike akan ko ni waye. Idan har kin gamsu sai in turo sai a maganar auren namu. Haulat ta murmushi tare da faɗin, baka da matsala. Al'amari tamkar wasa sai ga ƙaramar magana tana nema ta zama babba. Sai ka ce wanda ya zo mata da wani sihiri. Sai ga ta ta amince da maganar auren nasa bayan cika bakin da ta gama yi na ita da aure har abada. Sai ga Barista Bashir ya ƙaryata wannan magana tata. Ita da kanta ta kai wa Momi maganarsa, Momi kuma ta sanar wa Daɗi. Shi kuma ya ce ya ba su lokaci sai sun yi bincike tukunna. Mahmud ya kasa tayar da motar tashi, gaba ɗayan shi a birkice yake. Ko kaɗan babu laka a jikin shi, tamkar wanda aka yi wa dukan tsiya. Yusuf abokinsa da ke zaune akan kujera mai zaman banza ya girgiza kai ya ce, na gaya maka ba tun yau ba, ka yadda son yarinyar nan kake Mahmud, ka ƙi yadda. Girman kanka ya hana ka ka fahimci abin da zuciyarka take so. Da an yi magana ka kafa wa mutane hujja da wani tsohon alƙawari da ba zai zame maka hujja a wurin Allah ba. Wallahi idan ba kai wasa ba, son yarinyar nan sai ya haukatar da kai. Mahmud ya daki stiyarin motar da hannunsa ya jingina kansa da bayansa da makarin kujerar. Idanuwan shi sun kada sun yi jajir, ya dubi abokin nasa a wahalce ce, Yusuf, ka fahimce ni fa, wallahi a yanzu ni da kaina na gane irin masifar san da nake wa yarinyar nan, irin wanda ban taba jin irinsa ba a rayuwata. Idan ko har na ganta da wani, nakan ji zuciyata tamkar za ta tarwatse. Tun Farida na da rai nake jin wannan mugun kishin na Haulat, har ta rasu ban daina ba, sai ma abin da ya gaba. Lokacin aurensu da Nabil kuwa mutuwa ce kawai ban yi ba, don duk ciwukan da na yi akan auren nasa ne. Ban samu lafiya ba sai da na tattara na bar ƙasar.
Yusuf, dan Allah ka fahimce ni, wallahi ina son Haulat. Gudun raini shi yake tilasta mana ɓoyewa, don har gobe kallon Haulat nake tamkar ƙanwata, ko kuma na ce ‘'yar da na haifa. Girman da take bani da kallon da take mana a matsayin yayanta shine ke tilasta ni na ɓoye abin da ke damuna. Ka gane abin da nake nufi, matuƙar na furta mata kalmar su za ta daina ganin girmana, to balle har abin ya kai mu ga zaman aure. Yusuf ya tsira mashi ido cikin takaici. To, ka haƙura da son da kake mata kawai sai ka huta. Muhammadu ya rasa ta cewa, don kuwa abu biyu ne suke masa yawo a ƙwaƙwalwa. Wato son Haulat da yake jin ba zai taɓa iya bayyana shi ba, tamkar yadda yake jin ba zai iya haƙura da ita ba. Ga kuma alƙawalin da ya ɗaukar wa Farida, wanda yake ganin idan har ya karya alƙawali tamkar ya ci amanar Farida ne. Haulat sanye da riga da zani wanda aka yi combination ɗin leshi da atamfa. Kayan sun mata matuƙar kyau, sun dace da jikinta. Barista Bashir ya zuba mata idanuwa cike da ƙauna ya ce, Haulat, wallahi ina son ki, irin son da ba zai iya furtuwa ba. Don haka ina mai farin cikin sanar da ke insha Allahu jibi ne magabata na za su zo neman mana aurenki gidanku kamar yadda Daɗi ya buƙata. Haulat ta murmushi, Allah ya kai mu. Ya amsa da amin amin, ya miƙe tsaye. So nake na wuce gida da wuri. Kin san na ga miki daga Kano nake, ko gida ban isa ba. Na ce sai na zo na ga fuskar gimbiyar sannan na wuce. Mu je ki karɓi tsarabarki, tana nan bayan mota. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci